Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum wa walahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa musulmi. A cikin kashi na farko na jawabi ko kuma bayani akan aikin haji, mun yi magana akan tarihin kafuwar ɗakin Ka'aba da kuma irin juye-juyen da ɗakin Ka'aba ta gani a cikin tarihin rayuwarta. Sannan muka zo akan yadda Annabi Ibrahim ya kira ga jama'a cewa su zo su yi aikin haji. Ta yi tafiya da tafiya ta yi tafiya, muka zo kan ainihin wajabta aikin haji a cikin addinin Musulunci. Alhamdulillahi, mun mai da ƙarfi akan shirye-shirye da abubuwan da ake so mahajjaci ya aikata ko ya zama a ciki kafin ya tafi aikin haji. Mun yi jawabi akan haka. Yau za mu ci gaba kashi na biyu akan batun aikin haji ɗin. Mun yi magana akan saukar da jama'a a masauki da kuma hanyoyin da ya kamata su bi wajen kaucewa yawan ɓata, sawan ko a cikin Madina musamman. Za mu yi magana akan kaucewa ɓata a Makka da kuma Mina da Arafat. To alhamdulillahi, bayan an saukar da mutum a Madina, mun ce kowa shirinsa da kuma niyansa da ƙarfin abin da ya kai shi shine tafiya wannan masallaci mai tarin albarka, wanda sallah a cikinsa ya ninka salloli lada a cikin wato dukkan masallatai banda masallacin Ka'aba ko masallacin harami. To sallah za a samu lada 1000, wanda in a wani masallaci kai ba za ka samu wannan ba, sai dai in masallacin Ka'aba kai, wato harami, za ka samu wannan lada ɗin. To sai mutum ya tafi masallacin, ya je ya shiga wannan masallaci. Bismillahi alazim wa bi wajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim, Allahumma iftah li ababa rahmatika. Ka gabatar da kafan dama wajen shiga wannan masallaci tare da yin wannan addu'a. Idan baka iya addu'an ba, kai kowace addu'a Allah ya hore maka, ko ki kowace addu'a Allah ya hore. A shiga masallacin nan, in so samu, mun san yanzu akwai tsari na rauda, ba kamar da ba. Da kawai za ka je ka shiga ta masallacin, ka je ka shiga rauda, ka samu wurin zama, ka yi nafila, ka yi addu'o'i, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi wannan, ka yi wancan. Yau abubuwa sun riga sun canja. Yau shiga rauda ya koma sai da booking. Kowace ƙasa akwai lokacin da adadi na musamman za su yi booking na rauda. Lokacin ya zo, an tabbatar su ɗin ne, a ba su izini su shiga, su je su zauna tsawon lokacin da aka ƙayyade musu, su gama su fita domin wasu 'yan uwansu kuma su shiga. Yau shi ne tsarin shiga rauda, kuma zagaye ne yanzu, ba ƙaramin zagaye ba, kafin ka je inda ya kamata. Wannan an yi haka ne saboda gudun cunkoso da kuma ture-ture na jama'a. To bayan ka yi nafila raka'a biyu, ƙulya da ƙul huwallahu a raka'a na farko da na biyu, to ana son ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nutsuwa, a cikin girmamawa, a cikin ladabi, a cikin kyakkyawan tarbiyya. Ka tafi cikin tsanaki ba tare da ka tura wani ko kuma wani ya ture ka ba. A je wurin yana nan dalla-dalla, a rubuce, a rubuce. Akwai ma'aikata suna wurin, za su nuna maka ma cewa in ka yi kuskure, suna nan wajen. To amma a rubuce yake inda Larabci, ga yi na rubucewa nan ne kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, huna kabarin rasuli da Larabci. To za ka tsaya kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da fuskansa, ka yi masa sallama, sa'annan ka masa, ka yi addu'a da addu'an da yake akwai ta, an riga an santa, ana yin ta. Amma in baka sani da Larabci ba, ka yi duk abin da Allah ya hore maka na addu'a da girmamawa a cikin zuciyanka, ka yi sallama a kansa, kuma ka roki Allah ya saka masa da alheri akan hidimomi wanda ya yi wa al'ummarsa, sannan Allah ba shi babban ceto wanda yake a ran da aka yi alkawari, da sauran abubuwa ne na Wanda keɓance keɓance ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ka ɓata lokaci, don su ma ba su bari ka ɓata lokaci ba ma'aikatan wajen. In ka matsa gaba, taku ɗaya zuwa biyu ne, sai na Abubakar ne a kusa da shi. Sai na Abubakar maka sallama a cikin girmamawa da ba da daraja, ka roƙa masa Allah, Allah ya saka masa da alheri a matsayinsa na halifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Taku ɗaya zuwa biyu sai na Umar ne, ka je nan ma ka yi, ka gaishe shi, ka masa ladabi da abin da ya kamata duk aiwa babba, ka yi masa. Bayan ka yi wani addu'a cikin mutunci da komai da komai da girmama da ladabi, sannan shikenan abin da ya kai ka, ka yi shi ma ba an ce shi ne na ƙarshe ba. Duk lokacin da aka je Rauda dai sai an yi, an bi tsarin da ya kamata a bi, ba kamar shekarun baya ba ne. To idan an fita, to in kana da buƙatun zama kuma a masallaci, sai ka zaga ka je ka sake shiga masallacin a ko ina kuma, in dai ba Rauda ba, ko ina mai arha ne. Duk ƙofofin da ka sani masu arha ne. In karatun Ƙur'ani za ka yi, in nafiloli za ka yi, in akwai wasu addu'o'inka da za ka yi, ko tsawon zaman da za ka yi duka ba mai ce ma komai, har zuwa lokacin rufe masallacin. To an je lokacin da an gama kuma sai a koma gida. Alhamdulillah, mun riga mun gaya muku cewa lokacin fitowanku ku tabbatar da kun fito da address na hotel da aka saukar da ku. Shine wannan ƙaramin katin. Sai ka kama hanya. In kuma kai tsohon alhaji ne, ba wani dalilin address ma, za ka san ko ina a Madina. Inda ka fita za ka sake komawa. Wannan shine magana. To idan kai sabon alhaji ne, ka bi tsohon alhaji, zai yi mai da kai gida. Wannan shine. To bayan haka, ka lazimci ko ku lazimci sallah ta jam'i a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe, tun daga romo da yawan lada wanda ke cikin wannan masallaci. Sallah dubu dubu, za ka samu ladan sallah 1000 a kan sallah guda ɗaya a masallacin Annabi. To in ka bar Makka gaba ɗaya, ka bar Madina, ka gaya mu wani masallaci ne kuma, in dai ba Baitul Maqdis ba, wani masallaci ne za ka je ka samu yawan wannan lada? Ko Baitul Maqdis bai kai yawan ladan da za ka samu masallacin Annabi ba. Ta ya za a yi? To kai kwaɗayin wannan ɗin. Ko kuma in akwai larura da kuma gajiya, babu laifi. Idan ka je ka samu sallar magariba, ka yi haƙuri a sallar isha da kai. Ima da la'asar ba kai a can ba saboda lalura ko kuma dalili. To amma masallacin Annabi ya ƙoƙari a samu sallar asuba kuma a cikinta. Wannan shine. To Madina, a yadda nake zato, ba za a wuce kwanaki guda 4 ba. Kwana 4 ina ganin ba za a wuce ba. To amma za a ba ku sanarwa da wuri cewa za a tafi. In ka riga ka ji cewa za a tafi, ka tabbatar cewa ba kai wani abu wanda zai saba wannan sanarwa da aka maka ba. Kar a zo a ɗauko mota a zo baka nan, ka tafi wajen wata harkar ka, kuma ka je ka samu sanyin AC ya kwashe ka, kana shirga bacci a cikin masallaci, alhali an zo za a yi tafiya ba. To idan kuskuren fa ya faru, ka sani cewar fasfuran nan kaf za a sa masu shi a cikin mota, naka nan za a cire a sake mayarwa inda aka ɗauko shi. Saboda me? Domin baka nan. Za ka zo ka tarar 'yan uwanka gaba ɗaya sun tafi. Saboda haka in akwai labarin tafiya, 'yan uwa, ku tsaya ku bi dokoki, ku tabbatar da kuka sauka gaba ɗaya cif, an sauke ku, an sauko da ku, an ɗau kwashe ku gaba ɗaya. To lokacin da tafiya ta tabbata za a bar Madina, in akwai lokaci, ka yi ƙoƙarin ka je Rauda, ka je ka sake yin ziyara in akwai lokaci. To idan kuma babu lokaci, to kar a zo a yi abin da zai karya kuma ƙa'idan tafiyan gaba ɗayanta. Sai a zo a tafi. Daga nan in kun tafi, mota ba za ta daɗe tana tafiya ba in kun shiga. Ba za ta wuce kamar minti 15 ba, in dai ba motoci da suka cunkoso a Madina ba. Za ku iso ainihin Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙati, ma'ana shine da za a kai kowa ya sauka a wajen, ya shiga je wanka. Bayan ya yi wanka, ya sa haraminsa, ya yi nafila raka'a biyu. Bayan sallama, sai ya niyyar irin aikin hajjin da zai yi. Wasu malama suna cewa in ya dace da sallan farilla, in ka bi sallan farilla aka yi sallama, za ka iya kai niyyar irin nau'in hajjin da za ka yi. To amma kafin ka zo ga wannan, in baka tafi da haraminka daga nan gida Najeriya ba, to ya zama wajibi ne ka sai haraminka a nan kusa da masallaci wajen masu sai da harami. Ka duba daidai size ɗinka, ka gwada don kai ya ɗangale maka. Amma mata a kowane irin tufa ne za su iya su yi aikin haji, za su iya su yi aikin umra. Ma'ana za su iya su yi harami a cikin irin tufafinsu su mata. Amma sharaɗi Ya zama wannan tufafi bai shara-shara ta yadda za a ga fatan jikinsu ba, sannan bai matsin da za a ga yadda shape ɗin jikinsu yake ba, yadda wani cikinsu zai bayyana ko kuma duwawunsu zai bayyana ko sauransu, ya zama bai yi ba. Sannan baya ɗaukan ido da sauransu. Lalle a lura da abubuwa masu yanayi wanda yake mai kyau na laduba a cikin sa tufafi hatta na matan ma tukuna. Amma ba a ce musu lalle sai iri kaza za su yi aikin hajji a ciki ba, a'a. Sai abu wanda ke mai kyau. Ba laifi ba ne in suka yi ɗinkin haramin su a nan, ba laifi ba ne suka sa haramin ma a can irin wanda ake sayarwa jama'a, ba laifi ba ne. Amma dai a gaya musu musulunci ya sauƙaƙa musu, ba kamar maza ba aka ce sai an sa farare ko an sa kaza kaza da sauransu. Wannan shine. Kowane yanayi za su iya su yi aikin hajji a ciki, amma mun faɗi ƙa'ida da kuma abin da ake buƙata. To bayan an ɗauki haramin, an yi wannan wanka, an yi wannan nafila, shawara ko kuma nasiha ko gargaɗi, lokacin da mutum ya wanka zai sa turare, ya sa turare a lokacin, ya sa turare tun a lokacin, ya shashafa shi tun a lokacin. Tun a lokacin in zai aski ko zai rage gashin kansa kafin ya haramin, ya aski kafin harami. Tun a lokacin farcensa na kafa da hannu in yana buƙatar yankewa, ya yanke kafin ya shiga yanayin harami ɗin. Duka yi wannan. Duk abin da ya kamata a yi shi, a yi shi. Don in aka kuskure aka aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwa bayan haramin na jikin mutum, to mutum ya jawo kansa magana kuma. Lalle lalle ne ya jawo kansa magana. Za mu faɗi hukunci da dokoki na wanda suka karya irin wannan ƙa'ida, amma sai a nan gaba. Yanzu dai an sa haramin, idan ka yi nafila raka'a biyu ka gama ka yi sallama, to sai ka yi niyan irin hajjin da za ka yi. Hajjin nan kashi uku ne, ko in ce nau'i uku ne. Akwai hajjin tamattu'i ɗaya, wato hajjin walwala. Na biyu akwai hajjin kirani, gwama tsakanin haji da umra a cikin niyya ɗaya. Akwai hajjin ifradi, single hajj, haji ma'ana guda ɗaya, babu umra a cikinta. Yanzu ya rage maka alhaji, ya rage miki hajiya, wani nau'i kike so ki na aikin haji? Lalle a ɗauki niyya a wannan gurin. Amma ni abin da nan lura da shi, ko kuma abin da ke so ku lura da shi, hajjin tamattu'i shine yin umra, sannan daga baya, bayan an sa kaya da komai da komai, an yi walwalan, ranar 8 ga wata a zo a sake ɗaukar niyan aikin haji. Wannan tamattu'i. Shi in shi kai niyya ko kika niyya, akwai yanka akan mutum a wannan aikin haji ɗin, akwai yanka. Sannan idan haɗa haji da umra aka a cikin niyya ɗaya, a fahimci bambancin, wancan niyyan umra ne kawai aka yi, sai 8 ga wata ne aka niyyan aikin haji. Wannan kuma a cikin niyya ɗaya ne a lokacin aka haɗa haji da umra, ko ba haka ba? To, idan niyya ɗaya ne, to wannan fa akwai yanka a kai shi ma, kamar yadda akwai yanka a wajen wanda ya tamattu'i. Illa bambancin su, mai tamattu'i ya gama umra a Makka, zai cire kayansa na haramin, ya sa kayansa na gida a Najeriya, ko kuma kowane irin kaya ya ga dama ya saka, ya saje da mutanen 'yan Makka wajen caccanja kaya, wajen sa turare, wajen aski, wajen kaza, wajen kaza, duka yanke shi wanke kayan ba ne. Batun wanke kayan nan daban ne, zai wanke ya mayar. Yawwa, shine gaskiyar magana. Ba zai tuɓe kayan ba, zai zauna da su har sai ranar 8 ga watan. Ranar 8 ga watan, abin nan tun da ma ya haɗa hajji da umra ne, da shi za a fita. A je a yi komai da komai da shi, ba zai tuɓe ba sai bayan da an zo an yi jifan shaiɗan. Ya yi aski, ko kuma in yanka ya gabatar, ya gabatar da yanka, ya zo ya aski, daga yin aski a nan ne zai iya tuɓe kayan, ya wankansa, ya sa kayansa na gida. Shi ma mai tamattu'in haka ne. Duk mai tamattu'in ya riga sa kayan aikin haji, shi ma dai In ya yi aski ya je ya yanka, shikenan zai iya ya canja. Bayan jifan shaiɗan ya yanka ya aski, zai iya canjawa. Haka ne shi ma mai ifradi. To ifradi, abin da muke nufi da shi ifradi, wajen ɗaukar niyya a Madina ko a wannan masallacin, ya yi niyyan aikin haji ne kaɗai, babu umra a ciki, aikin haji ne kaɗai. To kaga dukkan su a nan kowa daban-daban ne: wannan tamattu'i, wannan kirani, wannan ifradi. Mai ifradi haji ne kaɗai, ya sa kayansa shi ma ya fito. Amma abin da ke so a gane, jin ƙamshin turare da jikin mutum wanda ba bayan ya sa harami ba ne ya saka, ba zai masa komai ba. In dai wancan tun farko lokacin da ya wanka ne yake da tasiri, wannan ba zai komai ba. To idan kun zo Maka, bambancin ku zai bayyana. Na ɗaya dai, mai ifradi ba dama ya tuɓe kayansa, ko ya yi umra ko ma bai ba dai, shi tun da ya niyan aikin haji ne, ba zai tuɓe kayansa ba shi mai ifradi, ma'ana mai haji shi kaɗai. Kayan ba zai tuɓe su ba sai ranar 10 ga wata, ya yi jifan shaiɗan, ya yi yanka, ya yi aski, sannan zai tuɓe kayansa. Haka nan mai kirani shi ma haka, sai 10 ga wata ya je ya yi jifan shaiɗan, ya yi yanka, ya aski, ya tuɓe. Haka mai tamattu'i, duk haka magana take gaba ɗaya. To saboda haka tun farkon farawa, in ka yi wanka ko kin wanka, wajen niyya a bambanta, ka faɗi irin aikin da za ka yi. Amma idan na lura, yawancin mu a Najeriya, 90% ko fiye da haka, tamattu'i ake yi. Wannan shi nan lura da shi. Wajen cewar wanne ne ya fito a cikin guda ukun nan, to malamai su yi maganganu da dama da dama. Shi Sayyid Sabiq ya yi maganganu, ya bambanta tsakanin guda uku, ya faɗi maganganu, ya dangana wasu ga hadisai da sauransu. Sai dai bai kawo masa wani malamai da sauransu don al'adarsa ne. To wanda yake sai ya duba bayani ko a duba masa, ya duba cikin Fiqh Sunna, a cikin abin nan juz'in farko akan batun aikin haji, ya ga cewa wanne ne yafi, tamattu'i ne yafi, ko ifradi ne yafi, ko kuma kirani ne yafi. To daga nan aka yi niyya, sai a zo a shiga mota. Da motoci suna jiran ku. Amma Alhaji, abin da ke so ka kula ko ki kula, motocin da suka kawo ku daga Makka nan, kamfani guda ne yawanci za a ɗauka, shi zai ɗauki alhazan kaza. To in kamfani ɗaya ne, motocin ma iri ɗaya ne, fentin su iri ɗaya ne, komai nasu iri ɗaya ne. Bambanci lamban motan. Wannan mota ce ta 760 da kaza, wannan mota ta 1214, wannan motar lambar ta 3017. To in motoci suka iso inda za a ɗauki harami, in ka zo fita a motan, ka tsaya ka lura da motan da kyau, ko ki lura da motan, ki lura da lambar motan. Dan mai wannan kamfani ya da motoci sun kai 3000 irinsu, kuma fentin su iri ɗaya ne, lambar su kuma da Larabci aka rubuta. Yanzu abin da ya rage miki, lambobin da aka rubuta da harufan Turanci da kuma Larabci sai ya rage miki, ta yadda za a yi ka gane ko ki gane wace mota kika fita a ciki kafin ki shiga masallaci saboda ɗaukar niyya ɗin. Wallahi mutum bai tsaya ya kula ba, matsalan daga nan za ta fara. Dan za ka je ka yi wankan, za ka yi niyyan, za ka sa haramin, ka ɗauko jakarka wanda ka sa harami a ciki, ƙarshen ta ka fita waje, wallahi za ka awa 2 kana yawo kafin ka gane motarka. Saboda mai? Dan baka lura da lambar motar ma. Motoci ga sunan birji, fentin iri ɗaya. Wancan a gefe kuma ka san ba kalan fenti ba ne, su ma kalan fenti su daban. To dama dama in kaman ku uku huɗu tafiyan ku ɗaya, to za ga wani yana da basiran gane inda ku koma. To kaga wannan mutum zai taimaka muku cewa ba wannan motar bace, namu kaza kaza ne. Ko kuma kai tsohon alhaji ne, ka san yadda zaka yanayin ka a wannan wurin. To shi yasa gaskiya kula da wannan motocin. Sai ka tara an zo an shiga mota, kowa ya sa haraminsa, amma sai ka tara seat biyu uku ba mutanen. A hai daga Madina da su aka zo. Za a yi awa 1 cif, fiye da haka, ana neman inda waɗannan mutane suka shiga. Su kuma suna can suna neman motar da suka fita. Haka abubuwa suke tafiya. Saboda haka alhazai, ya kamata ku kula da inda kuka fita tun da farko ɗin ma. To in an gama, an shiga mota cif, kowa ya yi abin nan gaba ɗaya, ya shirya, an kama hanya, sai a soma talbiya: Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika laka.
Za ku dinga yi. In an samu wani da zai dinga yi kuna amsawa ma yana da kyau. In ya gaji, wani ya ɗauka. Haka ne tsari yake. Kuna cikin haraminku, kuna talbiyanku, mota tana tafiya har zuwa lokacin da za a tsaya, ko dai za a tsaya yin sallah ko kuma za a tsaya cin abinci. Da an tsaya yin sallah, mai zuwa bayan gida ya tafi bayan gida, mai zuwa alwala ya je alwala. Daga nan kuma za a zo a kama hanya, sai a je a ci abinci. Ka ci abinci, ka je ka faɗi nauyin da kana buƙata da sauransu. An gama cin abinci, babu ɓata lokaci, a shiga a wannan, a shiga mota. To daga nan babu tsayawa sai an ku hangi Makka. Gab da za ku shiga Makka, dole direban zai ratse ya je matattarar kwamfuta gaba ɗaya na Saudiya. Duk wanda yake cikin, direba zai kai wannan fasfunan na hannunsa wanda aka bashi a Madina, zai kai saboda a saka cewa wane kaza daga ƙasa kaza ya shiga Makka rana kaza a lokaci kaza. Duka sai an saka a kwamfuta gaba ɗaya. To a tsakankanin wannan da wancan, wani lokaci za a iya kawo muku ruwa ko kayan abinci ko kek ko biskit da sauransu. Wannan kyauta ce ta sarki na wannan gari. To dan a dan wanda da yake za ɓata lokaci, ana so ku ɗan sa abu a cikin bakin salati kafin direban ya dawo. Amma kada wani ya gigi ko ya kuskuren cewa zai fita daga wannan mota, don zai iya kawo direban matsala ƙwarai da gaske. Da an gan shi yana gararan ba a wannan gurin, to za a tambaya motan da ya fito. Shi yasa ake sa direbobin su kulle motan don kada kawo musu matsala, don tuƙin sa ya ƙare in wani ya ja masa wannan matsalan. To mu kuma muna da wani yanayi daban. Da an tsaya za ga wani ya fito waje kamar kan kusa yake zaune. Wannan halin mu ne gaskiya. Saboda dan Allah mu kula da irin wannan abubuwa ɗin. In an gama an shiga, direban ya zo, kun shiga kun kama hanya, kawai ƙarasa Makka za a yi. In an ƙarasa cikin Makka, shi ya san inda zai tafi. Ina ne zai tafi? Zai je ofishin mai masauki, ma'ana ofishin mutawaf. Ofishin mutawaf wannan, a nan ne zai kai fasfuna. Yaran mutawaf kuma suna nan suna jira. Za a haɗa shi da yaro ɗaya ya shigo motan, ya raba muku kati, kowa ya karɓi wannan kati ƙanana. Wannan kati ɗin sunan shi mai masaukin ne, su lambar wayansa ne, sunan unguwar da yake ne, komai da komai an rubuta da harufan Turanci da na Larabci. Mutum ya karɓa. In ma akwai abin hannu a ciki duka a karɓa a saka. Akwai abin hannu za a maƙala mutum wanda adres na shi wannan mutuwa bayan shi ne a cikin wannan abin hannu ɗin. Hatta adres nasa nan Mina da Arafat duka yana cikin abin hannu ɗin. Kar wani ya kuskuren cewa zai balle wannan leda ko zai balle wannan abin ɗin, kar ya kuskure. Dan ya kuskure ya balle, an kama shi a wani wuri, ya ce shi alaji ne, za a ce ina shaida. To in bai sa'a ba, in an damƙe shi daga nan sai Tarhil za a kai shi. Kafin mu gane an kama shi ma sai an gama aikin haji. To me kenan kai? Abin da suka makala maka ka bar shi a makale, ka zauna da su lafiya. Wannan shine magana. Daga nan an gama, sai wannan mota da direban da yaron motan za ku taho. Yaron yana cikin motan. Ina zai kai ku? Zai kawo ku masauki ne kuma. To in an kawo ku masauki, alhamdulillahi, kun sauka, an riga an tsara fa 45 biyar ɗin shine abin da zai tafi. Kun shiga hotel ɗin, na gaya muku farkon abin da za ku yi, ku karɓi kati na adres na hotel ɗin da unguwar da wannan hotel ɗin take, da lambar hotel ɗin, da lambar shi mai hotel ɗin, da Turanci da Larabci duka a rubuce a ciki. Ku karɓa kafin a fara shirye-shiryen kai ku ɗakunan ku. An kai ku ɗakunan ku, mai huta ya huta, mai komai da komai kun gama, mai ci abinci ya ci abinci, don akwai harami a jikinku. Sai kun je kun yi aikin da ya kamata ku yi. Yawwa, sai kun je kun yi aikin da ya kamata ku yi, shine za ku tafi harami. In akwai tsofaffin alhazai a cikin ku, za su taimaka su wuce gaba. Idan babu harami kuma ba ɓoye yake ba. Amma babban magana dai, kar ka bar wannan kati a cikin masaukin hotel ɗin, kar ka bar shi. Dan ka tafi ka ɓata a lokacin dawowa, wannan ƙaramin katin za ka dinga ɗaga shi. To amma abu mafi sauƙi a bana ɗin, alhamdulillahi, idan an gama an taho daga harami, an hau kan wannan gada, an sauko, an miƙe, hanya ɗaya ce sar.
Ba kwana dama, babu kwana hagu, ƙarshen ƙarshen da za a samu gada ne. Gadan nan wani layi ya sake ratsa ta, wannan layi sunansa Sharul Mansur, wanda kake kai zuwa ƙarshe share 60 ne. To da kaga layi ya ratsa, za ka hangi hotel ɗin da ka sauka, za ka hange shi. Ɗayan kuma yana kusan bayan wancan hotel ɗin. Ba wani matsaloli bana a yadda abubuwa suke tafiya yanzu. Alhamdulillahi, gwamnati ta sauƙaƙa abubuwa fiye da yadda ake tsammani. Allah ya saka da alheri. To saboda haka in an gama da abin nan umra, za ka je umra ne. Idan ka je ka sauka akan gada, wannan wuri, wani tudu, in ka sauka, kana gama sauka za ga manya-manyan wurare guda biyu. Na hannun hagu ne Ka'aba ne da kanta a hannun hagu ɗin. Na hannun dama kuma Daru Tauhid ne a hannun damanka. Shi kaɗai ne ginin da yake kallon gab da gab, yana kallon harami ɗin. To, ƙofofi da suke kallon ka, ƙofa na 79 tana kallon Daru Tauhid ne. Sai ƙofa na 78, 77, 76. Wannan ƙofofi suna kallon mai saukowa daga kan gadon ne, wannan ƙofofi ɗin. To idan kana ganin zaka zo ka rikice, ka je ka shiga ta ƙofa na 70. Sai a koma gefe inda Maƙamu Ibrahim yake. Maƙamu Ibrahim yana gab da gab da Ka'aba ɗin, ba ɓoye yake ba, yana kusa da shi. Idan ana cikin tafiya ga cunkoso ya fara haɗuwa, to an kusa Alhajarul Aswad. Cunkoson nan ba zai daina ba sai an wuce Maƙamu Ibrahim tukuna. To in ka gama bakwai naka ɗin, addu'o'i dai suna nan ma ta yassara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya, in shi kake ma kowane alwafi ma, alhamdulillah, dan ya gama alherin duniya, ya gama alherin lahira. In kuma akwai yardaddun addu'o'i da aka yarda da su, alhamdulillah, zaka ci gaba da yin addu'o'inka. Kana dawafi, kana addu'a, kana dawafi, kana addu'a. In ka gama bakwai cif, ya riga ya tabbata ka gama bakwai, sai ka je bayan Maƙamu Ibrahim. Allah ya ce, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." To shikenan, ku riƙi wurin sallah daga Maƙamu Ibrahim. Sai ku je ku yi nafila a wajen.
Raka'an farko qul ya ayyuhal kafiruna bayan Fatiha, raka'a na biyu qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe bayan Fatiha. An gama kuma ka ɗaga hannu ko ki ɗaga hannu, a soma addu'a, a soma addu'a, a soma addu'a. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, ba mutum da yake buƙata a gaya masa da me da me zai gaya wa Allah. Kowa ya san me yake damunsa, kowa ya san me yake damun jihar Borno, kowa ya san me yake damun Najeriya gaba ɗaya, kowa ya san me yake damun duniyar musulunci gaba ɗaya, kowa ya san matsalolin da muke ciki, da yaran mu suke ciki, da iyalan mu suke ciki, kowa ya san buƙatun da muke da su a wajen Allah. Saboda haka kai ma ka fi kowa sani. Saboda haka sai a ga Allah gaba gaba ɗaya buƙatun mu. Mu yi wa ƙasa addu'a, mu yi wa jihar Borno addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa 'ya'yanmu da sauransu, duk mu yi musu addu'a gaba ɗaya. Mata ma su yi, maza ma su yi. An yi addu'a gwargwadon iko. To, sai abu ɗaya, alkawari da aka ɗauka, kaya kaya, kowa da ya zo barin gida ya tuna da kyau me aka gaya masa. In ka je Allah ka samu a cikin addu'a, in ka je Makka roƙa mana Allah, Allah ya kai mu, in ka je kai kaza kaza, mun ce to, alkawari kaya ne. Saboda haka bayan wannan abubuwa ka ɗebo addu'o'in wancan mutane ka saka, Allah Ubangiji su ma biya musu buƙata. Mai son zuwa Allah Ubangiji ya kai shi, wanda ya zo yana sai maimaita Allah Ubangiji ya dawo da shi. Allah mai baiwa ne, Allah baiwansa ba ta da iyaka, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Ka roƙa Allah, kowa da kowa Allah zai iya ba su, kowa da kowa zai biya buƙatarsa. Sannan kuma kamar da ya zo a cikin hadisi, ba zai rage komai a cikin abin da Allah ya mallaka ba, sai kamar abin da allura za ta jiƙu idan ka sata a cikin teku. In ka ɗage alluran ba ka duba tekun ka ce ga inda ta yi ragu ba. To saboda haka Allah nasa ya fi wannan ma yawa gaba ɗaya. Saboda haka sai mu kanmu addu'a, mu yi duba halin da ƙasar nan take ciki kuma da makirce makirce da ake shirya wa ƙasar nan da yanayin da ake ciki duka gaba ɗaya mu yi addu'a. Duk lokacin da harkoki suka taso, tunda muna cikin yanayi ne na siyasa, addu'ar mu dai ta zo lafiya, ta wuce lafiya. Addinin mu kuma Allah ya ƙara ɗaukaka addinin mu. Allah Ubangiji ya ƙara musulmi basira gane masu musu makirci da masu musu kulle-kulle, masu addinin musulunci, Allah Ubangiji ya tona asirinsu. Alhamdulillah. Yan uwa, wannan abubuwan da muka faɗa, in an gama za a je Safa da Marwa. Magana bata ƙare ba. Za a je Safa da Marwa. In an je Safa da Marwa, wannan ɗaki ba sai lalle an yi musu karance karance da sauransu ba. Mutum ya ko ya ɗaga hannu ya nuna, a ko bai ɗaga hannu ba dai, shi dai wasu malamai sun ce ana so a ga jikin ɗakin, a yi takabiri, a karanta inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. To mutum ya addu'a, in bai iya ayan ba, mutum ya addu'an abin da ya sauka gare shi, ba ce lalle lalle sai an yi ba. To idan mutum ya yi, sai ya juya daga Safa ya je Marwa, ya yi ɗaya. Daga Marwa ya dawo Safa, ya yi biyu. Daga Safa ya je Marwa, ya yi uku. Daga Marwa a dawo Safa, an yi huɗu. Daga Safa an koma Marwa, an yi biyar. An dawo Safa, an yi shida. In an koma Marwa, an yi bakwai. An gama sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Kuma tsakankanin wancan da wannan akwai wasu wurare da aka yi lantarki kore, a can gaba ma akwai irinsa. In mutum ya iso wurin, ana so ya ɗan ɗaɗɗaga ƙafa, yi sassarfa, ya wuce wurin da sauri. Amma wannan a haƙƙin maza ne, ba ce mata su yi wannan gudun ba. Banda mata, zan maimaita, banda mata. Maza ne ake so su yi wannan. Kuma duk a tsakankanin wannan sa'ayi da ake yi, ana so a dinga addu'a. Ko mutum bai haddace wasu addu'o'i ba dai, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mutum ya gama, ya je Marwa nan, a nan za a gama. Alhamdulillah, a yi aski ko kuma a yi saisaye. Mata su rage kamar gaɓar ɗan yatsa a gashinsu. Daga nan alhamdulillah, a nemi ruwan Zamzam a sha, a sha ruwan Zamzam. Manzo Allah ya ce mutum ya cika cikinsa ya sha, sannan kuma a yi addu'a. Dan manzo Allah ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu, ruwan Zamzam yana maganta abin da aka sha saboda shi. To mutum ya addu'a kuma tuna da ƴan uwansa, abokansa, danginsa, iyayensa, masu rai, ƴan uwansa da wanda suka rasu, malamansa, duk ya sa cikin addu'a. Wannan guri ne na addu'a. In mutum ya gama wannan, ya gama umra, me ya saura masa? Yana buƙatar zama masallaci a harami na da yake shi ba a rufe shi awa 24 ne, zai zama saboda karance-karance na addu'o'i ko kuma musamman karatun Qur'ani. A zai yi nafiloli ne, a zai wasu abubuwa nasa ne, zai ya zauna, ba mai cewa ya tashi fita, sai dai wurin da ya zauna kan hanya ne ko kuma an zo wanke wajen da sauransu. A alhamdulillah, tunda ya ɗebo gajiyan hanyar Madina, ya ɗebo gajiyan mota kusan kilomita 400 Da 40 ba ƙaramin tafiya ba ce. Ya tashi ya dawo gida, alhamdulillah, ba tsoron ɓata nan mun faɗi, mun yi kwatancen wurin, mai sauƙin ganewa ne. Ya je kama gadonsa ya kwanta, in gajiya bata danne shi ba, ya yi ƙoƙarin samun sallah asubahi. Saboda me? Yau sallah a masallacin ladan sallah 100,000 ne. Ma'ana sallah so biyar, so biyu, in kai sallan kwana 2 kana da ladan sallah miliyan 1. Ka gaya min a ina ne a duniya za ka je ka samu ladan sallah miliyan 1? 100,000 so 10 a kwana 2. Ka gaya min wani masallaci ne za ka samu? A wani masallaci za ki samu? Kuma in kada ka bar ƙasan fa kenan. Da kai sallah a tasha, da kai sallah a gida, da kai sallah a Monday Market, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Amma a can gaba roman da yake ciki, ai mutum sai ya ƙoƙari, alhamdulillah, gurgurun iko. Kuma mun san akwai gajiya, ba mu ki ba, akwai gajiya. To amma dai dole aka yi ƙoƙari. Za mu zo mu ga mu kuma kashi na uku me za a yi ranar 8 ga watan Zulhajji insha Allah. Abin da mun faɗa daidai, Allah ba mu lada, kuskuren da muka, Allah gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.